العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لله رب العالمين. الحمد لله. اسم الإشارة ذات بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
اسم الإشارة سنن إشارة بذا لمفرد مذكر أشر. Wato ya ce ashir kai nuni limufradin muzakkarin ga guda ɗaya namiji biza da za. Idan kana so kai nuni ga namiji guda ɗaya, za ka ce za, za wannan, za wannan namiji. Ikitasir ka takaita alal unsa wajen nuni ga wadda take mace bizi da zi wa zihi ko zihi ti ko ti ta ko ta. Wayannan guda hudun duk ana nuni ne ga mace da su. Zi wannan mace, zi wannan mace, ti wannan wadda take mace, ta haka. Malamai suke cewa kalmomin da ake nuni da su ga mufradi mutum ɗaya guda 10 ne, amma a cikinsu guda ɗaya tak shine ake nuni da shi ga namiji, guda tara duk nuni ne ga mace. Shi na namijin shi ne za, za ishara ce ga namiji, na macen ko shi ne zi ko zihi ko zihi ko zihin ko ti ko tihi ko tihi ko tihin ko ta ta. To wayannan duka ishara ne ga mace guda tara. Wasu ba suka ce ai akwai na 10 wanda shi ba dai ishara ne ga mace, shine zatu, zatu wannan, zatu wannan ta mace. Wa zani, zani kuwa lil musannal murtafi ga tasni a halin rafa, namiji ne a halin rafa sai ka ce zani, zani kama. Wayannan ne su biyu maza suka miƙe tsaye. Zani kama a halin rafa kenan. Zani mubtada ne marfu'i ne, sai a sa masa alifi a ce zani, alifin nan shine alamar rafa. Tani ko kuma a ce tani lil musannal murtafi ga biyu wanda suke a halin rafa, mata biyu a ce tani kamata, wa'annan su biyun su ne suka miƙe. Yana daga ishara ga mutum biyun a Qur'ani inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa hazani khasmani khitasamu fi rabbi. Wannan ƙungiyoyi ne guda biyu wanda suke jayayya da juna, abinda ya haɗa su jayayya ko akan lamarin Allah. Wannan ƙungiya ta yarda da Allah, wannan ƙungiya kuma ta ce ba ta yarda da Allah ba. Shine hazani hasmani hitasamu. Wa fi suwa, in ba a halin rafa ba kuwa uskur zaini, sai ka ce zaini idan maza ne, ka ce ra'aitu zainin rajulaini, na ga wa'annan mutanen su biyu, mazan nan guda biyu. Taini, ko ka ce taini, ra'aitu tainil mar'ataini, na ga wa'annan matan su biyu. Haka nan a halin jarra ma sai ka ce zaini taini, marartu bi zaini, marartu bi taini. To in kai haka ka ba abin da aka karɓo daga Larabawa, sai zamo ka bi abin da aka karɓo daga Larabawa. Ma'ana kenan ka saba da wannan, ka saba da yanda tsarin yake a wajen Larabawa, sai zamo magana taka ta fita daga Larabci. Ashir jam'i, kai nuni ga jam'i mutlaka, daidai jam'in na maza ne ko na mata, kai nuni gare shi bi ula da ula. Ula ɗamu, kana nuni ga maza, wa'annan su ne suka tashi, ko ula umna, wa'annan matan su ne suka tashi, ula umna, wa'annan su ne suka tashi. A ita ula an fi amfani da ita ga masu hankali, amma aka amfani da ita ma ga wanda ma ba masu hankali ba. Wal da aula, amma ka ce ula'ika yafi, ka ce ula'ika yafi, ko ka ce ula'i ma, da sai ka sa kafi ba ka ce ula'i.
Na'am.
Yana daga dai amfani da ula'i wajen ishara ga abin da yake ba mai hankali ba.
Faɗin Jariru da ya ce zummil manazila ba'da manzilatil liwa wal aisha ba'da ula'ikal ayyami. Ya ce kai duk wuraren da muka sauka bayan saukanmu abu da ake kira liwa ba gurin da ya mana, dukkan zarge su. Haka nan duk wata rayuwa da muka yi bayan rayuwar da muka yi a liwa, to ka ce rayuwar nan mu ba ta yi mana ba, saboda a sanar muke a liwa shine muke tare da masoyanmu, shi yasa rayuwar a nan ne ta yi mana. Ana cewa dai ula'i, ana cewa ula. Su Larabawan Hijaz sun fi cewa ula'i, Banu Tamimin ko sun fi cewa ula. Waladal budi, idan zama ma da kake nuni gare shi nesa ne, intiqalil kafi, sai ka ƙara kafi ka ce ula'ika ko zaka ko tika. Harfa kafin nan ko harafi ne ba suna ba. Duna lami, ba sai ka sa lami ba ka ce zaka kawai, awo ma'a, ko ma ka iya haɗawa da lamin ka ce zalika, zalika, ko ka ce zaka ko ka ce zalika. Wallamu, amma ka sa lamun in ƙaddamta ha, in ka gabatar da ha'i mumtani'a, ba mai yiwuwa ba ce, ba dama ka ce ha zalika. Kana da dama ka ce ha zaka, kana da dama ka ce zalika, amma a ce da lamun da ha'i sun haɗu to ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, sai dai a ɗau ɗaya a ƙyale ɗaya, ko dai a ɗau haɗin a ƙyale lamun a ce ha zaka. A kamar na ɗarfa da yake cewa ra'aitu bani gabra ala yunkiruna ni wala ahlu hadha kadirafil mumaddadi. Ra'aitu bani gabra ala yunkiruna ni wala ahlu hadha kadirafil mumaddadi. Yana cewa ya ga talakawa su ne ma'abuta ƙasa, ‘ya'yan ƙasa, ba sa musunsa, saboda shi ba mai girman kai ba ne, yana shiga cikinsu, shi yasa ba sa cewa ba su san shi ba. Hakanan masu wa'annan shimfiɗu na ji na isa wanda yake abin miƙewa, su ma ba sa musunsa. In an maganar masu kuɗi, to shi ɗin ma mai kuɗin ne, masu kuɗin sun san shi, talakawa ma sun san shi. Shine ma'anar baitin nasa, ra'aitu bani gabra ala yunkiruna ni wala ahlu hadha kadirafil mumaddadi. Wa bi huna aw ha huna ashir ila danil makan. Idan za ka yi nuni zuwa waje wanda yake kusa, to sai ka ce huna, nan ɗin nan, ko ka ce ha huna, nan ɗin nan, nan ɗin nan. Huna ishara ce ga waje, wajen da yake kusa. Haka nan ma ha huna, to shi ba ishara ce ga waje wanda yake kusa. Wa bihil kafa sila, ka iya sa kafi fil bu'udi a halin nesa ka ce hunaka. Idan nesa ne sai ka ce hunaka, hunaka, ko kuma ma ka ƙara sa lami ka ce hunalika. Amma dai anan ma dai ba dama ka ce ha hunalika, in ka sa ha'i ba dama ka sa lami. Yawwa, galibi ita huna ko ha huna ta fi zuwa ne don nuni ga waje, amma kaɗan akan yi nuni da ita ga zamani. Yana daga nuni da huna ko hunaka ga zamani faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, hunalika tablu kullu nafsin ma aslafa. Ranar da lahira ta zo, to a ran nan ne fa kowace rai za ta san irin ayyukan da ta yi a baya, dan ba wani aiki na ɗan adam da zai ɓuya gare shi a wannan rana. Za a fito masa da aikinsa gashi nan daban-daban, da na kirki da ba na kirki ba, da babba da ƙarami. Ine sai masu laifi su ranga mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu halira. Amna suke gashi an fito musu. To nan hunalika ya zo ne dan nuni ga zamani a wannan rana, a wannan wakacin. Shi yasa nan ba ya zo don nuni ga waje ba. To yana ma daga zuwansa ga don nuni zamani, ishara ga zamani, faɗin wani mawaƙi da ya ce wa izal umuru tashabahat wa ta'azamat Fa hunaka ya'tarifuna ayna al-mafza'u. Wa idza al-umuru tashabahat wa ta'azamat fa ulaka ya'tarifuna ayna al-mafza'u. Lokacin da lamurra ta rikice ta girmama, to a sannan ne fa mutane za su dawo su furici ina ne gurin gudu. Dan a sannan kowa neman gurin gudu yake, shi yasa sai inda ya isa a gudu gare shi ake guduwan gare shi. Shine fa hunaka. To na hunaka ya zo ne don nuni ga wakaci, wakacin da lamuran suka rikice. Aw bi samma ko kana da dama kai amfani da samma wajen nuni ga nesa, ka ce samma can wajen, can ɗin can, samma can wajen. Au hunna, ko ka ce hunna, hunna shi ma dai ishara ne ga nesa, hunna ishara ne ga nesa. Aw bi hunalikan ɗiƙar, ko kai furci da hunalika, hunalika nuni ga nesa, hunalika can ɗin can. Au hinna, ko kai furci da hinna. Shi yasa duk wannan kalmomin guda huɗu, da samma, da hunna, da hunalika, da hinna, duk nuni ne ga wajen da yake nesa, can wajen, can wajen. A babin ishara kenan. Sai babi na gaba, al-mausul, babin mausuli. Mausulul asma'i, shi mausuli iri biyu ne. Akwai mausuli na suna, mausuli ismi kenan, akwai kuma mausuli harfi. Mausuli harfi dai shine wanda da shi da silarsa ake haɗawa a yi tawilinsu da masdari. A yi tawilinsu da masdari, to wannan ake kira mausuli harfi, wanda shi a wannan littafin bai kawo ba. Ba kamar misali Suyuɗi ba a Farida, shi ya kawo mausuli wanda yake harfi, yake cewa mausulu nal harfiyu ma uwila ma'a silatihi bi masdarin kaifa waqa. Sannan ya kawo nau'insu, wa zaka an wal waslu fi'lun surifa wa kai bi ma rara'a lillami qafa, ko ya kawo su mausulai wanda suke harfiyai. To amma shi a nan ya taƙaita ne akan mausuli ismi. Yace mausuli na suna allazi, shine allazi ga namiji guda ɗaya, allazi ja'a wanda ya zo, allazi qama wanda ya tsaya, allazi qa'ada wanda ya zauna. Al'unsa allati, idan mace ce ko sai a ce allati, allati ja'at wannan da ta zo, wadda ta zo, allati qa'adat wannan da ta zauna. Waliya yannan ta allazi ko allati idza ma sunniya, idan aka mai da su su nuna biyu ya zamo lazani ko latani, la tusbiti, to kaka tabbatar da ita, sai ka shafe ya. Bal ma tali, bari abin da yar ta bi shine zal a namiji ko ta a na mace, aulihil alama, sai ka biyan masa da alama ta li'irabi. In a halin raf'a ne ka sa alifi ka ce allazani, ja'a lillazani qama. In kuma a halin nasba ne ko jarra ka sa ya, ka ce ra'aytul lazaini qama. Ko kamar na Qur'ani, wallazani yatiyani ha minkum, to a nan lazani din mubtada ne marfu'i, alama raf'a sa alifi. Rabbana arinal lazaini awdallana, nan allazaini maf'uli ne na ari mansubi, alama nasbarsa ya. A halin jarra ma da ya zaka ce zaka sa marartu bil lazaini qama. Haka nan allati sai koma allatani, ja'atni allatani qamata, ra'aytu allataini qamata, marartu bil lataini qamata. Shine bal ma talihi aw lihil alama. Wan nunu in tushdad, a halin tasniya idan aka shadda akan mimin aka ce lazani, fala malama, ba laifi ba zargi akan wanda ya haka. Akwai kira rabana, wato wallazani ya tiyani haminkum da shadda. Wannan min zaini wa taini shuddida ayar ya gabata gare mu a baya cewa zaini ko taini ishara ce ga tasniya, Zaini ishara ga tasniyar maza a halin nasba ko jarra, taini ishara ga tasniyar mata a halin nasba ko jarra. To shi ba ɗin ne akwai dama a faɗa da shadda a ce ta ne ja'ata ko za ne ja'a. Wata auren da zaka kusida manufa da kawo shaddan nan don a nuna musayan, saboda asalin zani a asalin kalma harafi ɗaya tak ya rage, domin alifin alamar rafa'a ne, nunin kuma alamar tasniya, yasa kaga asalin kalmar ya rage harafi ɗaya. To shi yasa lokacin ganin an shashafe wasu harfa a ciki sai aka dawo da nunin nan a mata shadda, sai zama shaddar a yi mata shadda. To a jam'ul lazi, jam'in lazi ula, a ce ula, ja'anil ula qamu, wa'annan da suka tsaya sun zo mu, ko ra'aytul ula qamu. Allazina, haka na ana jam'in lazi da allazina, ja'anil lazina qamu mutlaqan. Lazina ɗin nan ana faɗarsa da ya a kowane hali, da ya da fata nuni, da halin rafa da halin nasba da halin jarra. Yanzu sali kama allazina da ya zo a Fatiha ai a mahallin jarra yake ko, saboda murafu ilaihi ne, an rafa sirada gare shi, siradan lazina. Amma kamar innal lazina qamu qalu rabbuna Allah, innal lazina ana allazina ma nan a mahallin nasba ne ko wallazina ja'u min ba'dihim, nan kuma allazina a mahallin rafa'a ne mubtadan. Amma dai da yadda yake a mahallin rafa, da yadda yake a mahallin nasba, da yadda yake a mahallin jarra, da allazina ake cewa. Shine ma'anar mutlaqan din a kowane hali. Wa ba'ruhum, amma wasu a cikin Larabawa na daka bil wawi, yayi furci da wawi ya ce allazuna raf'an in a halin rafa'a ne. Akwai wasu a cikin Larabawa da allazina ɗin suke masa li'irabi kamar li'irabin jam'u muzakkar salim, shi yasa a halin rafa'a sai a ga sun sa masa wawi su ce ja'anil lazuna qam, a halin naza da jarra ko su bashi da yasa, kamar faɗin mawaƙi nahnu lazuna sabbahu sabaha, nahnu lazuna ya ce allazuna wato a halin rafa'a. Allati da ti wanda mausuli ne na mace guda ɗaya, qad jumi'a an masa jam'i billati da lati, a ce ja'anil lati qumna wallahi, ko kuma la'i, a ce ja'anil la'i qumna. Haka nan akan ce lati ko layi, wa wallahi ya isna, wallati ya tina fashata. Wallahi lafazin la'i waƙa'a yakan zo kan lazina, kamar lazina nazara, amma kaɗin kaɗan ne. An ji a magana ta Larabawa sun yi amfani da kalmar la'i wadda yake ishara ce, an mausuli ne na mata da yawa, amma sun yi amfani da shi a matsayin mausuli na maza, kamar a baitin mawaƙi da yake cewa fama aba'una bi amanna minhu alaina la'i qad mahadul hujura, fama aba'una bi amanna minhu alaina la'i qad mahadul hujura. To nan inda zai ce allazina sai ya ce la'i, sai ya ce la'i, shi yasa ya amfani da la'i inda zai ce allazina. Wa man, kalmar man tusawi ma zukir, ta yi daidai da duk abin da aka ambata. Man takan zo a matsayin allazi, takan zo a matsayin allazani, takan zo a matsayin allazina, takan zo a matsayin allati, takan zo a matsayin allatani, takan zo a matsayin allati. Shi yasa ka iya cewa a ajabani man kama, a nan man ya zo a matsayin allazi ne. Ka iya cewa a ajabani man kama, a nan kuma man ta zo a matsayin allazani ne. A ajabani man kamu, a nan kuma man ya zo ne a matsayin allazina. Ka iya cewa kuma a jabani man qamat, a nan man ta zo ne a matsayin allati, kamar ka ce a jabanin lati qamat. Ka iya cewa a jabanin latani qamata, ya zamo kamar ka ce wato a jabani man qamata, kamar ka ce a jabanin latani qamata, a jabani man qamata.
Haka nan ka iya cewa a ajabani man ƙumna, kamar ka ce ajabani lati ƙumna. Wa ma haka nan ma tusawi ma zukir, ta yi daidai da wannan, ka ce ajabani ma fa'alta, ajabani ma fa'alti, ajabani ma fa'altu ba ajabani, haka dai. Ma takan zo a matsayin allazi ko allazani ko allazina ko allati ko allatani ko allati. Wa al, haka nan al ka iya cewa arwaribu, kamar ka ce allazi raraba, arwaribatu kamar ka ce allati raraba, arwaribani kamar ka ce allazani raraba, arwaribatani kamar ka ce allatani rarabata, arwaribuna kamar ka ce allazina rarabu, ka arwaribatu kamar aka ce allati rarabna. Shi yasa alma tana zuwa matsayin duk abin da aka faɗa. Wa haka za zu, haka nan zu shi ma mausuli ne, amma ba wajen dukkan Larabawa ba. Shuhir ya shura da zama wasu mausuli inda ɗayyi'i, gurin Banu Ɗayyi'i. Banu Ɗayyi'in suna amfani da zu a matsayin mausuli, sai su ce a jabani zu ƙama, zu ƙama, kama an ce allazi ƙama, ko zu ƙamat, kama an ce allati ƙamat. Wa kallati ala ladaihim zatu, suna amfani da zatu inda za su yi amfani da allati su Banu Ɗayi'in kuma za su ce ajabani zatu qamat, wannan da ta miƙe tsaye ta ƙayatar da ni. Wa mauri allati a ta zawatu, takan zo da zawatu, zawatu takan zo inda za a ce lati ko la'i, sai su ce zawatu ƙumna, kamar an ce alla'i ƙumna. A ajaba ne zawatu ƙumna, kamar an ce ajaba ne lati ƙumna. To wa mislu ma za kamar ma ne ba da mastifhami, bayan mata istifhami, aw man ko man, bayan man ta istifhami. Za in ta zo bayan mata istifhami to kamar ma take, ka iya cewa ma za indaka, ko kuma man za indaka, man za indakuma, man za indakum, man za indaki, man za indakuma, man za indakunna. Idza lam tulga fil kalami, idan fa ya zamo ita zaɗin ba a jefar da ita ba a magana, ma'ana a jefar da ita da magana shine a mai da ita kalma ɗaya ta istifhami. Akan yi istifhami da maza kamar yadda ake istifhami da ma kaɗai, haka nan ana istifhami da manza kamar yadda ake istifhami da man. Ka iya cewa masalan man fil baiti, kana tambaya waye a cikin gidan, ko man za fil baiti. To a tayo a irin nan ya zamo zaɗin ba a kula da ita ba, sai zamo ita zaɗin ba ta da bahalli, an mai da ita da ita da man ɗin ko da ma ɗin a matsayin kalma ɗaya. To alhamdulillah sai mu tashi nan ko. Wa kulluha yalzamu ba'dahu sila. An yi bayani akan mausulatu da nau'in su, sai kuma yanda silarsu take zuwa. Alhamdulillah, akalla dai ai an ya kai baiti 10 da ake faɗa ko?
نعم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. حق قدره.